Assalamu alaikum wa rahmatullah. Yau cikin yardar Ubangiji za mu yi bayani kan muhimman abubuwa da ya kamata kowane mai amfani da wayar Android ya kamata ya sani, musamman wanda yake kokwanto ko tunanin cewa wayan shi za ta iya faɗuwa a kowane lokaci. To akwai buƙatan ka ga wannan bidiyo domin ka san yadda za ka yi ka kare kanka ga ɓacewa ko kuma sacewa, wanda in har Allah ya taimake ka ka kalli wannan bidiyo ka kuma yi jadawalin yadda aka shirya abin, to insha Allah ko da wayanka ta ɓata, in Allah da za a yi nasarar dawowa da ita. Ga wanda suka kasance suna sayan waya second wanda bata da gida ko receipt, in suka kalli wannan bidiyo insha Allah zai musu amfani wajen gano wasu nambobi guda 15 da ake amfani da su wajen nemo wayan da ta ɓata. A cikin wannan bidiyon insha Allah za mu yi bayani akan wannan nambobi guda 15 da kuma fa'idansu, sannan kuma za mu yi bayanin yadda za ka gano wayanka da aka sace ta hanyar amfani da email address wanda ka sa akan wayar. Kafin mu je ga wannan bayanin, akwai buƙatar mu yi ƙarin haske ko kuma mu yi bayani akan wannan nambobi guda 15 wanda ake kiran su International Mobile Equipment Identity da Turanci, wanda aka takaita su da suna IMEI number. IMEI number, kaman za a iya cewa kowace wayan Android tana da wannan IMEI number guda 15, wanda na wata ba sa daidaituwa ko kuma su zama iri ɗaya da na wata, sai ko misali an canza ko wani a makamancin haka. Sau tari kuma yanzu akasari wayoyin da ake ba ma iya canza wa'annan nambobi guda 15 ɗin, kowace wayar da ta zo da shi a haka yake tsayawa. Da ne kwanakin baya ake amfani da wasu dabarbaru wajen canza wannan nambobi guda 15 domin neman MB ko na makamancin haka. Amma dai zuwa yanzu dukkan wannan nambobi guda 15 ɗin zai yi wahala mutum ya canza na waya, musamman wayan Android. Akasari ba su cika canzuwa ba yanzu. Da farko, domin gano wannan nambobi guda 15 wanda ake kira da IMEI, sai mutum ya ziyarci setting na wayansa kamar haka. In ka ziyarci setting na wayanka, sai ka dubo zuwa can ƙasa, ka duba about your phone nan kenan. In ka duba shi daga nan sama, daga nan akwai status nan kenan, sai mu taɓa shi. In ka taɓa status zai kawo ka nan wajen. Daga nan ga shi IMEI information, sai ka taɓa shi. A cikin wayannan nan jadawali ga IMEI slot 1, ga kuma IMEI slot 2 nan kenan, nan kenan. To wayannan nambobin su ne ake kira da International Mobile Equipment Identity, wanda a kowace waya take da su, kuma su ne jigo wajen nemowa wayar da ta ɓata, musamman a wajen 'yan sanda ko wasu ma'aikata. Sannan insha Allah za mu yi bayanin yadda za ka gano wannan nambobi cikin sauƙi ta hanyar danna wasu nambobi kamar haka. Ga wanda yake so ya nemo IMEI number ta hanyar dialing na number kamar haka kenan, *#06#, wanda in ka danna su za su bayyana ga shi a nan wajen da kuma nan, wanda su ne wannan nambobi na wannan waya, wanda in ka rubuta su ko da ta ɓata, in ka kai wa 'yan sanda reporting ko wasu ma'aikata, za a yi iya ƙoƙari wajen nemo wayanka, kuma insha Allahu za a same ta. Sai dai ina jin abin akwai ɗan charges. To bayan nan kuma za mu yi bayanin yadda za ka gano wayanka da ta ɓata ta hanyar amfani da email address. Wato in misali ya kasance cewa wayanka ta Android ta ɓata kuma akwai email address ɗinka a kai, to za ka iya gano ta insha Allahu, matuƙar wayan tana kunne ba a kashe ta ba. Da farko yanda ake shine ka je ka Opera, Google Chrome. A lokacin da ka samu wayan wani abokinka ko wani, sai ka buɗe Google Chrome na wayansa kamar haka kenan. To da farko sai ka yi login na email address ɗinka da password ɗinka na waccan wayan da aka sace, wato email ɗin da yake kan waccan wayar da aka sace, sai ka yi login ɗinsa akan wannan wayar. In kai sai ka buɗe Opera kamar haka kenan, sai ka rubuta kamar haka. Ka rubuta google.com, sai ka yi slash, sai ka rubuta Android. Ka rubuta Android, sai ka yi slash, sai ka sa find haka kenan, sai ka danna go kamar haka, sai ka jira ya buɗe ma. To daga lokacin da ya buɗe ma, za ka ga ya buɗe ma wani waje kamar haka. Daga saman nan, nan kenan, ga tsarin wani abu mai alaman waya, ga shi alama waya guda biyu, ga ta farko ga ta biyu.
Wannan ta farkon shine yake nuna cewa wannan wayan wanda kai login da ita, ita ce wannan. Sannan wacce ta ɓatan ko kuma wacce kake so ka gano inda take, wanda ɗaya email address ɗin yake kai, shine wannan. Wanda misali in an yi erasing ɗinta ko an yi wani abu makamancin haka, an cire email ɗin a kai, ba za ka ganta a nan ba. Amma sakamakon saboda ba a cire email ɗin ba, to shine ta bayyana a nan wajen. In ka taɓa ta daga nan ƙasan nan, za ka ga wani abu nan yana ta jujjuyawa, wanda shine ke kaman circulating na ƙoƙarin nemo inda wayan take da kuma location ɗinta. To bari mu jira shi ya ƙarisa. Daga ƙasan nan kuma akwai wajen da aka rubuta nan play sound da kuma source device da kuma eraser. Wato in ya kasance cewa misali kana tunanin wayan naka ta halaka kenan, ba za ta dawo ba, to za ka iya erasing na dukkan wani file da document da fotuna da wasu abubuwa da suke cikin wayar, ka goge ta complete ba tare da ka yi amfani da ita ba, ta hanyar amfani da email address ɗinka ta hanyar bin wannan link ɗin da suka bayar a ƙasa. Sai kuma wannan wanda misali ka wayan ta nuna location ɗin inda take, sannan ka je wajen sai ka samu da mutane da yawa, kuma kana fargaban a ce ka zo binciken mutane ne, kai ba jami'in ɗan sanda ba ko wani abu makamancin haka, to abin zai iya baka wahala. To amma in ka play na sound, zai kaman zaka kunna kiɗa kenan a cikin waccar wayar da aka sace ɗin, wanda in ka kunna zai yanzu bari mu gwada misali da wannan wayar da take hannuna, tunda wannan an ce mana ba a same ta ba. Kenan wayan tana kashe ko kuma wani a makamancin haka, ko batir ya mutu. To wannan ɗin da muke amfani da ita, ita za mu iya gwadawa ta hanyar ga wannan wajen da za a iya erasing ɗinta, ga kuma source device, ga play sound, wanda in ka kunna play sound ɗin shine wayan za ta yi ƙara. Wato in ka je wajen da take, za ka iya kunna sauti ta inda za ka gano ga inda aka ɓoye ta ko wani a makamancin haka. Daga nan kuma ga map, ko kuma in ce zane, taswira inda wayan take, wato nan kenan, gashi an nuna a location ɗin inda wayan take. Gashi kuma network ɗin da yake kanta MTN ne, ga kuma adadin cajin da yake cikinta da dai sauran wasu abubuwa. Baya da haka, sannan misali idan ma kana tunanin cewa waccar wayan da ta ɓata, kana ƙoƙarin ka samo IMEI number ta wanda za ka ba wa 'yan sanda ko na makamancin haka, kuma baka da shi a rubuce, to in har ba a fitar da email address kan wayar ba, to za ka iya amfani da wannan Find My Phone ɗin ka gano IMEI number. Kamar misali yanzu wannan da bata hannunmu, ga ta kamar haka. Bari mu mai da abun video stop domin mu ji sauƙin fahimtarsa. Bari ya ƙarasa buɗe. Wato wannan Samsung Galaxy A5 ita ce wanda ta ɓata, kuma muna so mu gano IMEI number ta, to za mu iya taɓa wannan alama na exclamation mark wanda aka yi circle ɗinsa nan kenan, sai mu ga dukkan wani detail information da za mu iya ɗauka. Kuma dama shine IMEI number gashi, to za mu iya copy shi, kuma za mu iya yi wa security reporting domin a gano mana wayan mu ta hanyar amfani da number. Yanzu in ka rubuta wannan ka kai musu, za su iya nemo ta ko da tana kashe, wanda saɓanin wannan da dole sai wayan tana kunne kuma an yi connecting ɗinta da network sannan za ka iya samun ta kuma ka gano inda location ɗin da take. Wannan kenan. Ku ci gaba da kasancewa da Arewa Tech a kowane lokaci domin samun tutorial akan Android da WhatsApp da Facebook da Twitter har da Instagram. Kada a manta a yi subscribing na channel ɗinmu da share da like, domin shine zai ba mu ƙwarin gwiwa wajen gabatar da shirye-shirye makamantan haka.